Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Gwamnatin Najeriya ta fara shirin gayyato masu binciken kuɗi na ƙasashen waje domin fayyace ikirarin da kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya yi, cewar yana bin gwamnati naira tiriliyan 2 da biliyan 700 na tallafin man fetur. A karon farko tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa Bazoum Mohamed a jamhuriyar Nijar, babban hafsan sojin Najeriya ya gana da mahukuntan sojin a birnin Yamai. Shugaban Faransa ya jagoranci bikin buɗe gasar guje-guje da tsalle-tsalle na masu buƙata da musamman a birnin Paris. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Gwamnatin Najeriya ta fara shirin gayyato masu binciken kuɗi na ƙasashen waje domin fayyace ikirarin da kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya yi cewar yana bin gwamnati naira tiriliyan 2 da biliyan 700 na tallafin man fetur. Wannan yunkuri na da nufin taimakawa ofishin babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayya gano adadin kuɗi da ake bin gwamnati. Awwal Bala Durumin Iya masani ne kan aikata laifuka, ya yi mana tsokaci kan abin da wannan bincike zai haifar.
Wato gaskiya abin da zai haifar ga tsaron Najeriya shine, na farko dai su kansu mutane za su gano irin daɗewar da satar kuɗaɗe da cutarsu da ake yi da sauran harkokin man fetur da ake gudarwa a Najeriya. Sanin kuma yawan adadin zai tayarwa da talakawan Najeriya hankali, kuma komai zai iya faruwa, na farko kenan. Na biyu kuma shine su kansu waɗanda suka ɗebi kuɗaɗen za su yi ƙoƙari su daƙile wannan hujjoji ko kuma hanyoyi da za a bi a tantance. To wajen daƙilewar da abubuwa za a samu kuma barna da wasu za su tafi su yi masu ƙoƙari su ɓoye duka laifuffukan da suka yi. To nan wajejen kuma garin ɓoye laifuffukan da suka yi, sirrin Najeriya zai iya fita ya kai wasu ƙasashen da ma ba su san me ake ciki ba. Najeriya ta shiga cikin tsarin waɗanda sahun gaba a wajen harkar corruption, wato harkar cin hanci da rashawa. Wato adadin da Najeriya take ɗauka zai iya ƙaruwa saboda sanin yadda ake gudanar da harkar badakala ta harkokin mai a Najeriya.
Awwal Bala Durumin Iya a tarayyar Najeriya. To gwamnatin Najeriya da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU sun samu fahimtar juna a zaman tattaunawar da suka yi jiya a Abuja. Ganawar na zuwa ne biyo bayan barazanar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta yi na tsunduma yajin aiki saboda zargin gwamnati da gazawa wajen biyan wasu bukatunta. Da yake ƙarin haske kan ganawar ga manema labarai, ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ce sun samu fahimtar juna da ASUU da zummar sake komawa teburin tattaunawa a ranar 6 ga watan Satumba, inda gwamnati za ta fara biyan wasu daga cikin bukatunsu kafin wannan lokaci. Wata kotu a ƙasar Birtaniya kuwa ta ɗaure wasu 'yan Najeriya huɗu ne bisa laifin bugawa sama da mutane 2,000 jabun shaidar takardun aure da ta ba su wato damar zama a ƙasashen Turai ba bisa ka'ida ba. A ranar Talata ce kotun Woolwich Crown da ke London ta yankewa mutanen huɗu masu shekaru tsakanin 31 zuwa 52 hukuncin. Rahotanni na cewa mutanen mambobin wani gungun masu aikata laifuka ne da suka yi ƙaurin suna wajen damfarar 'yan Najeriya tsakanin watan Maris na 2019 zuwa Mayun 2023. Sama da shekara guda tun bayan juyin mulki da ya hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum a jamhuriyar Nijar, a karon farko shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya kai ziyara a ƙasar, inda ya gana da takwaransa Janar Sallau Barmo. To koya masana ke kallon wannan ziyara ta bazata? Abdul Nasir Saidu mai sharhi ne kan lamuran tsaro a jamhuriyar Nijar.
Kafin ECOWAS ta zo ta kawo mu wanga hirgitsi, yanayi na ta'addanci a cikin ƙasashenmu guda biyu, sojawan Nijar da Najeriya suna sa hannu su cikin juna, suna kokowa, ana kama juna. 'Yan ta'adda in suka shigo nan, muna shiga har Nijar duk wurin da ya kamata. Dole ne Allah ya yi sanadiyar zaman mu uwa ɗaya uba ɗaya suka komo ban ma riƙon shi da wannan abin da ya yi. Abin da muke jibi rayuwar miliyakan mutane Na Nijar da Najeriya, tun da yau duk abin da ya taɓa Najeriya mun tabbata ya taɓa mu, mun yi kuma tabbacin da abin da aka so muna kuma Najeriya halawa ya taɓa ta. Muna kira ga 'yan ƙasanmu a yi na'am da shi, a saurare su, tun da yau in dai har sun nuho mu sai ke tabbat su da kansu sun yi imani, sun tabbatar da cewa sun yi kuskure wasu abin da suka yi, tun da wata rawa ba a kamata ta ba. Kuma muna fatan Allah ya sa abin da suka zo baɗa, abin da ya kasu cikin ƙasar ga a ci nasara ba suka gare shi, don Allah ya taimaka mu ƙasashen mu su zamana lahiya, su tashi lahiya.
Abdul Nasir Saidu daga Jamhuriyar Nijar. To a Jamhuriyar Nijar ɗin an yi wa tsohon shugaban ƙasar da gwamnatin mulkin soji ta hambare Mohamed Bazoum tambayoyi da safiyar jiya Laraba, a wani ɓangare na bincike kan zarge-zarge da ake masa na cin amanar ƙasa. Wani gungun jami'an jandarmomi uku da suka yi wa Bazoum tambayoyi a inda ake tsare da shi a fadar shugaban ƙasa. Hambararren shugaban ƙasar ya buƙaci halartar lauyansa Batone Musa Kulibali yayin zaman da aka kwashe kusan sa'o'i 5, kuma hakan aka mutunta. Sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Fitaccen attajirin Afirka ta Kudu wato Johann Rupert ya ɗore kujerar ɗan Afirka baƙar fata da ya fi kowa kuɗi tare da doke Aliko Dangote na Najeriya ƙarƙashin ƙididdigar mujallar kasuwanci ta Bloomberg. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Mujallar ta Bloomberg ta ce kuɗin attajirin Johann Rupert ya kai dala biliyan 1 da miliyan 870, yayin da na Dangote yake kan dala biliyan 1 da miliyan 700. Attajirin mai shekaru 74 shine mamallakin kamfanin samar da agogunan hannu na C France ya Richmond da ke ƙasar Switzerland. A nasa ɓangaren, Aliko Dangote ɗan asalin Najeriya da ya kwashe shekaru da dama akan karagar wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka, yana da kaso 86 na arzikinsa a kamfaninsa na samar da siminti. Dangote ya kuma zuba zunzurutun kuɗi a kamfanonin sarrafa siga da gishiri da sauran kayayyakin abinci. Ƙari kan wannan kuma, Dangote shine mamallakin sabuwar matatar man nan da aka samar da ita a Najeriya, wadda ke da ƙarfin tace ganga 650,000 na ɗanyen mai a kowace rana. Mujallar ta jero manyan attajiran nahiyar Afirka da suka fi kowa kuɗi guda biyar da suka haɗar da Johann Rupert ɗan Afirka ta Kudu, sai Nicky Oppenheimer ɗan Afirka ta Kudu da kuma Nassef Sawiris na Masar, sai Natie Kirsh na Afirka ta Kudu da kuma Aliko Dangote na Najeriya.
Ya Abba Kabara, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da bincike akan wasu manyan jami'an ta biyu da ke aiki a Sudan a game da zargin rashawa tare da ɓoye bayanai daga masu ba da gudunmuwa a game da ayyukanta na samar da gudunmuwar abinci ga fararen hula a ƙasar da ke fama da matsalar yunwa. To, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jagoranci bikin gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta masu na ƙasa wato Paralympics a Faransa, wadda ke zuwa bayan makwabciyarta wato makamaiciyarta Olympics da ƙasar ta kammala karɓar bakunci a baya-bayan nan. Za mu kawo muku ƙarin bayani nan gaba kaɗan. Masu gabatar da ƙara a Faransa ɗin sun ce za su fara binciken Pavel Durov, shugaban kamfanin dandalin Telegram, tare da haramta masa barin ƙasar bayan kwashe kwanaki 4 ana masa tambayoyi a ofishin 'yan sanda kan zargin baiwa masu aikata laifuka damar amfani da manhajar. An kama Durov ɗan asalin ƙasar Rasha da wasu ƙasashe har da Faransar ne a wajen birnin Paris a ranar Asabar a wani bincike kan laifuka 12 da ake zargi da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi, cin zarafin ƙananan yara da kuma zamba a dandalin mai farin jini musamman ga 'yan kiripto. Yanzu ga rahoton yadda aka ƙaddamar da bikin wasanni na guje-guje da tsalle-tsalle a Paris.
An gudanar da bikin buɗe wannan gasa ne a Place de la Concorde da ke tsakiyar birnin Paris, kuma karan farko a tarihin gasar da aka kaddamar da bikin buɗe ta a wani waje da ba filin wasa ba. Kwanaki 11 za a shafe ana wasannin wannan gasa ta Paralympics, wadda 'yan wasa akalla 4,400 daga wakilcin ƙasashe da yankuna 168 za su fafata don lashe mabambantan kyautuka.
Inda ake sa ran aƙalla 'yan kallo 30,000 su halarci kowane wasa. Yayin bikin buɗe wannan gasa dai, an ga fitaccen mawaƙin Faransa na Lucky Love, wanda ya rasa hannunsa na dama, a sahun waɗanda suka rera waƙen buɗe gasar da waƙarsa mai taken My Ability, inda mabambantan 'yan rawa da mawaƙa masu naƙasa suka zagaye shi wajen nishaɗantar da makalla. Ɗan wasan guje-guje da tsalle-tsalle na Birtaniya mai naƙasa John McFall shine ya ɗaga tutar gasar, yayin da Florent Manaudou na Faransa ya kewaya da wutar gasar biye da tarin 'yan wasa, dukkaninsu masu naƙasa.